Fata muna fahimta. To da haka jama'a, yanzu ku bar mu da ɗan Tatsine, ku bar shi ya faɗi kalaman da zai faɗa, sai mu ba shi amsa daidai da bayanansa da jawabansa.
Ba da amsa wannan hadisin guda ɗaya, sannan sai a ƙaro mai na biyu.
Gaskiya ne.
Dan a bi abun a natsa, a tabbatar shi kai.
To shi kenan, ɗan Tatsine, mu ma muna tare da kai cewa abu abin a nitse, kuma a yi abin a sake maimaita hadisan nan. Kai, ba 10 ba, ni ina baka shawara, ɗan Tatsine, ka ƙaro 30 su zama 40, don mu yi al'arba'in al-masussukiya ko al'arba'in tatsiniya. Ba da muna fahimta, gwargwadon da yanda shawarwarin mutane suka kasance. To da haka ni ma ina goyon bayan wannan maganar taka, sake maimaito waɗannan hadisai. Dawo gidanki na tsamiya, ungulu, dawo gidanki na tsamiya, duk da cewa dai gidan an riga an rusa, tsamiyar an riga an sare, al'umma sun fahimta, sun gane lallai hadisai da yawa cikin hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ayoyi da yawa cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala sai an yi wa al'umma bayani. In ba haka ba, za a iya musu kallon cin karo da juna tsakaninsu, ba iya hadisai ba, har da ayoyin Alƙur'ani. Da haka yaƙar hadisai da wannan salo ba shi da bambanci da yaƙar ayoyin Alƙur'ani da irin wannan salon. Ina fata muna fahimta. Da haka ɗan Tatsine, ni ina tare da kai a yi abin dalla dalla, daki daki. Ɗauko hadisi ɗayan ka yi iya sukuwar da kake ganin za ka iya yi, za mu bi ka muna ware ka dalla dalla akan idon duniya, kowa yana gani. Ta al'ummar duniya.
Shi ya tabbatar ba a tara mashi tambayoyi ba, kuma ya bada amsa, kowa ya fahimci ya bada. Ina fata an gane.
Haka yake.
Allah ma ɗauko wayar ka sa calculator, da calculator za mu yi mashi wannan.
To alhamdulillah.
Na farko, a je cikin Sahihul Bukhari. Sahihul Bukhari, al-mujalladul awwal. A daga shi. Ga Sahihul Bukhari. Tambayar da zamu bada shine, Sahihul Bukhari a cikin mujalladi na 1, hadisi na 364, nan ne suka ce wajen ginin Kaba, dama an bada su guda 10 a jere ko? To ɗaya na farkon shi zamu ɗauko, inda suka ce wajen ginin Kaba manzo Allah ya yi tsirara. Akwai 'yan son rai, 'yan son zuciya, waɗanda na ji makiya Allah suna cewa ai lokacin yarinta ce. Ko yarinta ce, rishin ladabi ne ka kawo ga manzon Allah, ƙarya kake. Amma zan kawo hujjar da ta nuna lokacin ma shekarar shi 10 da aure. To.
Yawwa, to kaga ɗan Tatsi ne, barin maka wata talala, barin maka wata talala. Mu ɗauka cewa abin da ka faɗa ɗin nan gaskiya ne, cewa ba yarinta ba ce, shekararsa 10 da aure, ko yana da shekara 35 kenan. Ka yadda ƙablar risalati ne, wato abin ya faru kafin aiko shi a matsayin annabi, kafin aiko shi a matsayin annabi. Ku tsaya ku ji abin da malamai suke nemo hukuncinsa. Imamul Bukhari ya buɗe babi ne don bayanin haramcin tsiraici, bayan ya kawo ayoyin Suratul A'raf: ya bani Adama qad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum wa rishan wa libasu taqwa zalika khair zalika min ayati llahi la'allahum yadhakkarun. Bayan wato Imam Bukhari ya koro waɗannan ayoyi, ya kuma rawaito tafsirinsu daga bakin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya goya da hadisai. Hadisi na farko da Imam Bukhari ya fara kawowa shine wannan hadisin na Jabir ibn Abdullah, cewa kai ba ma wai bayan Allah ya aiko manzon Allah a matsayin annabi an masa wahayi sannan ne aka gane cewa tsiraici haramun bane. Kai, tun ba wahayi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ɗabi'a da fitra, kyawawan ɗabi'un da Allah ya halicci manzon Allah da su, da tsarkakan halaye da Allah ya kimsa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba su karɓi wannan muguwar ɗabi'a ta Ƙuraishawa ta ɗaukan tsiraici ba wani abu ba.
Ta yanda shi da wannan abu ya faru gare shi, wato tsiraici, yana da ƙananan shekaru kafin ma Allah ya aiko shi, sai da manzan Allah ya suma saboda girman lamarin a wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wato idan ana maganar haramcin tsiraici, ba ma wai sai bayan aiko manzan Allah za mu ce ga ayar Ƙur'ani ko ga wata magana da manzan Allah ya faɗa bayan Allah ya aiko shi a matsayin annabi ya ce tsiraici haramun ne ko wajibi ne mutum ya rufe tsiraicinsa. Kai, bari ku ji jama'a, tun kafin Allah ya aiko shi a matsayin annabi, ɗan Tatsine ya yadda da wannan gabar, tunda ya ce bayan ya yi aure da shekara 15, yana da shekara 35 kenan. Allah ya aiko shi a lokacin? A'a, ba aiko shi ba, shi ma bai san shi annabi ba ne, yana rayuwa kama sauran mutane. Amma tare da haka Allah ya kimsa masa kyawawan ɗabi'u da tsaftatattun halaye nagartattu, ta yanda ya ƙi karɓar duk wata ɗabi'a mara daraja ko wacce babu ƙima, babu mutunci a cikinta, ko da kwa mutanensa da jininsa Larabawa suna yin wannan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai karɓi wannan ba. Da haka lallai an kai matuƙa wajen bayanin cewa tsiraici abu ne mai muni tun kafin wahayi, tun kafin wahayi. Fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha la tabdila li khalqillah. Fitra da Allah ya halicci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akanta, fitra ce ta kyamar tsiraici, saboda manzon Allah ya suma a sanadiyar haka. Wato tsiraici ba ƙaramin abu ba ne, ba ƙaramin abin kyama ba ne a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun kafin Allah ya aiko shi a matsayin annabi. Ɗan Tatsi ne, ka fara ganewa? To amma mu je, zan yi rubas, zan bugi waccan maganar taka, mu je zuwa.
Ba magana yarinta ba. Shekara shi 10 da aure, a rubuce gashi, zamu zo da littattafan. Ya yi shekara 35 sadda aka yi abun, kuma ya yi aure ne yana da shekara 25 ya aure Khadija. A cikin littattafan ku za mu karanta.
To, a ɗan Tatsi ne, tare da wato kowace irin wato daraja ko lamba ta ƙasƙanci da fatan ƙasƙanci gare ka, tare da fatan ƙasƙanci gare ka, wannan magana da ka faɗa ƙarya ce. Kun san sai a ce wa mutum mai kima ko ɗan da musulmi ne ɗan uwanmu, sai mu ce tare da dukkanin girmamawa ko to tare da dukkanin ƙasƙanci da rashin daraja, wannan magana da ka faɗa ƙarya ne, ɗan Tatsi ne. Gashi asira, idan ka duba asira na Ibnu Ishaq, an ammihi an abihi an amman haddathahu an nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Ibn Ishaq, daga abihi, daga wato as-sahabi al-mubham, an nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, karka manta ɗan Tatsi ne, zan dai fito da jahilcinka sosai, amma karka manta cewa jahalatu sahabi la tadur, karka manta da wannan, amma na san baka sani ba, amma ba matsala, 'yan uwana musulmi ko ɗaliban ilimi sun san me nake cewa. Qala, manzala sallallahu alaihi wasallama yace, inni lama'a gilmanin. Ɗan Tatsi ne, zo ka karanta, zo ka karanta, ɗan Tatsi ne, zo ka karanta. Ai duniya ta gane, ɗan Tatsi ne, menene dalilin da yasa kake ƙin maganar cewa a zo a zauna inuwa ɗaya, a ɗauki kamara kuma a kafa duniya ta gani daga ko'ina. Ai kai ka san da za a yi wannan ranar wankan da ba a yi ɓoyen cibi ba. To amma kai ka san in za ka abin nan ɓoyen cibin, za ka iya yin ɓoyen cibin amma daga nesa. Eh, za ka iya ɓoye cibi amma daga nesa. Amma da za ka yadda a zo a yi ranar wanka, ai da ba a yi ɓoyen cibi ba. Ranar wanka ai ba a ɓoyen cibi. Wannan yana daga cikin manya-manyan dalilan da ɗan Tatsine ya zaɓi cewa ya ci gaba da zama da wancan baƙauyen alaramma, suna rufe ɗaki su yi rikodin, Sai dai a gani a social media, amma ba dai a zauna da su ido da ido a ce ɗaga littafin, ɗaga littafin, ɗan tatsi ne, ɗaga ka karanta, ɗan tatsi ne, ɗaga ka karanta. In ya ɗaga ya karanta, mu ce kawo, miƙo littafin, mu karɓa, mu nuna wa duniya inda ya sa hannunsa ya danne, da inda ya tsallake, da inda ya canza, mutane su fahimta a gane. Kun ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inni lama'a ghilmanin hum asnani, inni lama'a ghilmanin hum asnani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inni, ni manzon Allah na kasance, ma'a ghilmanin, tare da ƙananan yara, muna da ƙananan shekaru, asnani, kusan kanmu ɗaya, yara ne mu ƙanana, kusan kanmu ɗaya. Gilman, ka san gulam? Jam'uhu gilmanun, gulamun yujma'u ala gilmanin, jam'u taksir, gulamun yujma'u ala gilmanin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inni lama'a gilmanin hum asnani. Ga fa magana a cikin sharhin Bukhari na Al-Hafiz Ibn Hajar, gashi, amma bari ku ga abin da ɗan tatsine yayi, za ku yi mamaki. Bari ku ga abin da ɗan tatsine zai yi. Manzo Allah ya ce inni lama'a gilmanin hum asnani qad ja'alna uzurana ala aqabina lihijaratin nanquluha. Yace yara ne daidai da ni, asnani, kusan duk shekarunmu ɗaya ni da su, ƙananan yara ne, muna ɗebo duwatsu muna taya mutane, muna kawo musu ana ginin Ka'aba. To kun ji wannan? To zan kawo wani abu da zai ƙara tabbatar da wannan, sannan sai mu juya kuma mu ba da amsa kan abin da ɗan Tatsine zai kawo. To amma mu ba shi dama ya kawo ɗin, kuji.
Mu ci gaba. Allah na farko a cikin Sahihul Bukhari al-mujallad al-awwal din ya ce haddathana Amr bin Dinar qala sami'tu Jabir ibn Abdullah, naji Jabir dan Abdullahi yuhaddisu, yana bada labari cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa manzon Allah, kana yanqulu ma'ahumul hijara lil Ka'ba wa alaihi izaruhu. Manzon Allah ya ce shi, inji Jabir, ya ce yanqulu ma'ahumul hijara, yana ɗauko dutse tare da su. To wajen ɗaukar dutsen nan wajen ginin Ka'aba, gyaran ginin shi da Qurayshawa suka yi, sai ya zama nan dutsen yana ci mashi kafaɗa. Wa alaihi izaruhu, kuma gashi yana ɗauke da izarin shi. Izarin shi shine irin abin da ake ɗaurawa don a rufe tsareci.
To, ɗan tatsine, yanzu kai da ka jawo hadisin nan, kai za ka yi jawabi? Ɗan tatsine, kai hadisin da baka yi imani da shi ba, baka yarda da shi ba, yanzu kai za ka jawo hadisin kuma ka fassara, ɗan tatsine? Saboda Allah jama'a, nan akwai adalci? Abin da baka yi imani da shi ba, ta ya za ka san shi? Hadisan nan kai ka ce baka san su ba, baka yi imani da su ba. Yanzu kai za ka zauna kuma ka fassara, kuma in ka gama fassarawa ka ce sun ci karo da Alƙur'ani, ko kuma raba aikin za ka yi biyu, ka ba mu rabi, ka ɗauki rabi? Kai ɓangaren Ƙur'ani, kai sai ka tsaya ɓangaren Ƙur'ani. In aka jawo hadisin nan, in ka ɗauki Bukhari ka jawo hadisin, sai ka ce ya ku al'ummar musulmi da kuka yi imani cewa manzon Allah yana magana, bayan Ƙur'ani maganar Allah akwai maganar manzon Allah, to ga wani hadisi, ku zo ku yi mana bayani mai hadisin yake nufi. Idan muka zo masussuka muka yi bayani, muka ce mu ahlus sunna, mu ne musulmi da muka yi imani manzon Allah yakan yi magana bayan maganar Allah, manzon Allah ma yana magana, kuma maganar manzon Allah tana da kima, tana da daraja, kuma hujja ce a cikin addini. Sai mu zo sai mu ce ga ma'anar hadisin, mu ya kamata ka bari mu fassara. In muka fassara ma'anar da muka ba wa hadisin muka danka maka, sai ka duba kai kuma masussuka, sai ka ga ta dace da Ƙur'ani ko ta ci karo da Alƙur'ani. Amma ba kai zaka tatso ma'anar hadisin sannan kuma kai zaka zo ka auna ta da Alƙur'ani. Ai kayi namu aikin, kuma ka je kayi naka. Ai kai naka shine aunawa da Ƙur'ani. Kai ba ɗan Ƙur'ani zalla bane, ba Ƙur'ani kawai ka sani ba. To mu da muka yarda da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, muka yi imani da su, mu za a tambaya a ce mu yi bayani me ma'anar wannan hadisin.
Amma wai ɗan tatsi ne saboda rashin tsoron Allah, wai ya sunkuya, wai yana bayanin hadisin, wai ya jawo hadisi. An Jabir ibn Abdullah yuhaddisu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kana yanqulu ma'ahum al-hijara. Kaga Ibn Hajar ya wallafa littafi sunansa Fathul Bari Sharhu Sahih al-Bukhari. Ka san mujalladi nawa ne? Wajen mujalladi 17 ko 18 haka ake buga littafin. Wai waɗanda suka yi imani da hadisin ma sun yadda cewa ba za su gane ma'anonin hadisin ba sai malamai sun yi magana. Malamai fa, ni yanzu na yi imani da hadisi, amma ba zan ɗauki Bukhari kawai in ce na gane hadisin ba, sai na koma na ga menene ma'anar hadisin a sharhin da malaman musulunci suka yi wa hadisin. Ni fa na yi imani da hadisi. Kowane musulmi da ka gani wanda ya yi imani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba fa mu ne muke buɗe Bukhari sai mu fahimci abin da muka fahimta mu ce shine hadisin manzon Allah ba, sai mun koma wajen malamai mun ga meye ma'anar hadisin. To bare kuma kai da baka ma imani da hadisan ba, kuma kai zaka fassara. Mu da muka yi imani da hadisan ba mu fassara ba fa. Ni yanzu na yi imani da hadisi, amma ba a taɓa bani lasisin in fassara hadisan manzon Allah in faɗi ma'anarsu ba. Ba ni da wannan lasisin, ba ni da wannan katin. Duk wani musulmi da ya imani da hadisan manzon Allah ba a bashi dama ya fassara ba, sai kai ɗan tatsi ne za a bawa dama, kai za ka dinga fassara hadisan manzon Allah kana yin bayanin ma'anoninsu. In ka gama kuma ka bawa hadisin ma'anar da ka ga dama, kuma sai ka ce ya zo, kuma sai ka ce ya ci karo da Qur'ani. To dama in bai ci karo da Qur'ani ba, ai baka ma tabbatar wa duniya kai ka fassara ba. In dai ka fassara hadisin da kanka kuma ka gama fassarar bai ci karo da Alƙur'ani ba, to ai ba ma ɗan halak ba ne kai kenan. Ai dama wannan shine automatically, in dai za a ba wa ɗan tatsi ne hadisin manzon Allah, a bashi Bukhari gaya, ya ɗauki Bukhari, wai kun gan shi nan shine Sahihul Bukhari. Ina ba da muna fahimta. Ai yana nuna Bukhari, wai sai ya buɗe, wai ya ja bakin, wai kuma shi zai fassara. Mu fa da muka yi imani da hadisin ba mu fa isa mu fassara hadisai ba, sai mun koma wajen malaman musulunci mun ji menene ma'anar hadisin. Amma kai ɗan tatsi ne dan iskanci, kai zaka dinga fassara hadisan. Mu fa mun yi imani da hadisan manzo Allah, amma ba a ba mu dama mu fassara ba. Kaga sai mun je mun sa kuɗi mun sai Fathul Bari, mun sai Umdatul Qari, mun sai wane ne, mun sai wane ne, mun sai Qastallani, mun sai Ibnu Battal, mun sai mun je mun sayo, mun ji abin da malamai suka faɗa. Ina fata muna fahimta. To haka ɗan tatsi ne, ya za a yi ka fassara hadisi kuma ya zama bai ci karo da Ƙur'ani ba? Ai ba zai yiwu ba. Kama a ce yau Alhamis kuma a ce gobe ba Juma'a ba. Kun gane? In dai ɗan tatsina ne zai fassara hadisi, to ai dole wannan hadisin ya ci karo da Ƙur'ani. Eh, in dai yau Alhamis, to gobe Juma'a. Ai wannan shine dama. Amma me yasa ba za ka raba aikin nan biyu ba? A ɗauki bidiyo a zo a kafa mana kyamara, duniya ta gan mu da kai ɗan tatsi ne. Ɗauko hadisin nan mu fassara maka, sai ka nemo mana ayar da ya ci karo da ita. Idan ka rasa, to shikenan, sai mu koma kan waccan ka'idar da ka kafa cewa da hadisin da bai ci karo da ayoyin Alƙur'ani ba, bai karantar da ta'addanci ba, bai taɓa darajar manzan Allah ba, ka yadda da shi, shikenan. Sai mu ce to wannan ma masussuka, ɗaga ka gaya wa duniya cewa hadisi mai lamba ta kaza cikin Bukhari ka yadda da shi dan ya cika sharuɗan da ka faɗa. Shikenan, sai ya zama sharuɗa na karɓar hadisi a wajen 'yan tatsi ne sharuɗa uku ne. To da waɗannan sharuɗa uku duka sai mun tsallakar maka da Bukhari da Muslim. In ka isa ka amsa, ka amsa kiran zama mana, ko ba haka ba? Ko kana tsoron ita wannan kwangilar ta ƙare haka ne, masussuka? Kana tsoron kwangilar ta ƙare? Kuma ba gaskiya haka ne, kana da wayo. Eh, gaskiya ne, kana da gaskiya kuma kana da wayo. Dan matuƙar arnan nan da suke tura wannan miliyan na ɗari nawa ne da suke turo maka duk wata ɗin nan daga jihohin nan, ba sai na ƙara sama zancen ba, ai kai ka gane. Matuƙar suka ga an tisa ka a gaba, an titsiye ka, Mutane suka gane cewa wato daidai kake da wancan wanda aka gama da shi da shekarun baya. Mutane suka gane cewa babu hujja, babu dalili tare da kai, tsiye kyau. To kai fa ka san fa wannan account ɗin nan naka fa goge shi za su yi fa. Ka fahimta? Account ɗin da ka tura wa arna suke tura ma duk wata, kai ka san bayan tsiye ba wanda zai sake tura ma ko kwandala. To ni a nan ne kawai na ga hikimarka, a nan ne na ga hikimarka da ka ƙi yadda a zauna ɗin nan. Lallai ɗan tatsi ne nan, kayi hikima, kayi dabara, saboda duk ranar da aka zauna da kai to kwangilar fa ta ƙare kenan. Amma inda baka yi hikima ba shine da ka ƙi raba mana aikin nan, ka ɗauki naka ka ba mu namu. Kai za ka fassara hadisin, in ka gama aikinmu ne wannan, amma sai ka zo ka shige ka karɓa. Kai za ka fassara hadisi, kuma kai za ka ce to ya dace da Ƙur'ani ko ya ci karo da Ƙur'ani. Raba mana aikin mana, ɗan tatsi ne, taimaka ka shigar da mu, ba mu ɓangaren fassara hadisin, kai kuma mun bar maka ɓangaren gwada hadisin da ayoyin Alƙur'ani, ya dace da Ƙur'anin ko bai dace da Ƙur'anin ba.